Wannan shine bidiyon da ke yawo bayan da wasu dama daga cikin 'yan Najeriya suka yafe ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Inda wasu dama daga cikin mutane ke faɗa cewa wannan ya ishi wa'azi da sauran shugabanni. Kuma shugabannin da suke tunanin cewa idan sun saci dukiyar al'umma, bayan sun mutu za a manta da abin da suka yi kuma a yafe musu.
Dukkan wanda ya mulki ya zalunci jama'a, na daga cikin sharuɗan tuba sai ya mayar da duk abin da ya sata. Ɗaya kenan. Malamai suka ce idan ba zai iya mayarwa ba, ya fito kafofin yaɗa labarai ya faɗi adadin abin da ya sata don jama'a su ji, za su iya yafewa. Imam Bukhari shi wannan magana cikin Sahihul Bukhari, cikin Kitabuz Zaka, ya ce kada ya fito ya ce, "Jama'a, shekara 10 da ta wuce ni ne gwamna a garin nan, wallahi na zalunce ku, ku yafe mini." Aka ce ba te ba, dan talaka ba su san kuɗi ba. Talakan yaji ana a yafe sai ya ɗauka 5,000 ce ko 7,000, amma za a ce biliyan 5, to wani tsohon sai ya cire tabaran shi ya ce, "Kai, eh, biliyan 5 nawa kenan? Ku buga mana a na'urar nan ta." A ce, "Ai baba, wannan sai scientific calculation." Ce to sai kai mai kiyasi, ka ce, "Baba, eh, kaga biliyan 5, eh, to za ka gina rabin garin nan." Abin da ya sata kenan shi kadai. Sai baba ya ce, "Ni ban yafe ba." Aha, aha, abin da Imam Bukhari yake nufi kenan, asalin ka ji satar da aka yi maka. Kada kawai ya zo ya ce a yafe mishi, ya ce, "A to, Allah, Allah yafe mu, Allah yafe." A'a, ku yan boko ku zaunar da tsofaffi ku ce, "Kun gani baba, saboda satar da wannan yayi a lokacin aka yi amai da gudawa, saboda satar da yayi a lokacin ne gada kaza ta karye, saboda satar da yayi a lokacin aka yi mace mace a lokacin." Duk ku lissafo statistic waɗanda satar da yayi ita ta haifar da wannan barnar. Sai a ce, "To, kun ji ma'anar satar."